Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da kowa da kowa. Insha Allahu yau kuma gashi mun zo da wani gagarumin mashahurin tsari. Wannan tsari ne insha Allahu da yake karya kambun baka, yake karya baki irin na miyagun mutane haka masu kurkura. Sannan wannan tsari da kuka gan shi, tsari ne wanda yana karya sihiri, yana karya tsafi, kuma yana yanko duk wani abu da yake na sihiri ko wata ajiya da aka yi a cikin mutum, wanda zai dinga jin wani guri yana mishi juyi ko yana ƙulle mishi haka kamar wani abu na tafiya a cikin jikin shi ko cikin cikin shi, kamar ƙwallon goruba ko kuma kamar wani jini ko kamar wani nama haka yana tafiya, wanda zaka ga an je scanning an duba an ce baka ga komai ba. Kuma insha Allahu wannan ibɗali da muka zo da shi, fatahur riziki ne. Bayan wannan, ga wanda ma ya zamana babu sihirin a jikin shi, lallai wannan jalabi ne mai ƙarfi kuma yana buɗe hanyoyin arziki insha Allahu. Allah na buɗe hanyoyin arziki albarkacin waɗannan ayoyi nashi da ake rubutawa a yi amfani da su. Lallai ibɗalin nan yana da matuƙar kyau. Abin da ya sa muka kawo shi da damuna saboda lokacin abu ya kamata a kawo shi. To insha Allahu bayan wannan, game da mutumin da aka yi masa sihiri ko aka yi masa tsafi ko kuma jifan da ya zamana an yi an yi a yi magani ya gagara, to da Allah ga wannan ibɗalin a aiwatar da shi. Sai dai abin da muke jan hankalin 'yan uwa, saboda yanayin ƙarfin wannan ibɗalin, kada mutum ya sha in zai yi tafiya kamar zuwa wani gari haka ko zuwa wani abu. In son samu, in kasuwa kake, ka bari lokacin da zaka sha sai ka dawo gida ka nutsu tukun ka zauna, ko kuma mutum yana makaranta tare da yara yadda dai bai yi nesa da gida ba, domin gaskiya jiki yana ɗan yin nauyi lokacin da aka sha shi. Bayansa kuma mutum zai matuƙar jin ƙarfin jikin shi, kuma duk wani abu da ake aiwatarwa to insha Allahu zai aiwatar da shi insha Allahu. Domin mun ajiye shi ne sai lokacin da za a samu abubuwan da za a haɗa insha Allahu. To alhamdulillah, Allah ya kawo mu damuna lokacin da zake, kuma insha Allahu za mu bayar da shi kamar sigarsa uku ko huɗu zuwa biyar. In ma kuma muka ga yanayin tasirin shi muka samu wadatuwar lokaci, insha Allahu za mu ɗora har zuwa dai inda ta kasance. Domin kowa ya sani abubuwan kaifin baki da ijaba dama an sani da gyaɗa da reza ake haɗa su. To insha Allahu gashi kuma Allah ya bamu nasara na lokacin da mun zo kan waɗannan irin sirrika na ijaba da kuma kaifin hannu da kaifin baki, da kuma samun tsari daga bakuna na duniya na mutane masu miyagun mutane masu yin kurkura. To insha Allah wannan ibɗali ne da yake karya kurkura. To da farko, ibɗali na farko yadda ake yin shi, ana samun gyaɗa guda tara, sai a samu sababbin rezozi guda tara. Kaga guda uku za su rabu kenan. Guda ukun nan in ka bi shine zai baka Allah, Annabi, Shaiɗan idan ka buɗe gida ɗaya. To shikenan za ka samu gyaɗa kuma guda tara. Kowace gyaɗa guda ɗaya za ka tsaga ta ka cusa wannan rezar haka a ciki. Gashi nan kun ga gashi ta bakinta ake sawa. To idan aka sa, mutum zai ajiye su a gefe guri ɗaya, zai rubuta ƙul ya ayyuhal kafirun ƙafa tara. Idan ya rubuta ƙul ya ayyuhal kafiruna ƙafa tara, zai wanke da ruwa gwargwadon yadda yake ganin zai iya sha. To idan ya wanke da wannan ruwan, zai zuba wannan gyaɗar, ya zuba ruwan tare da rezan, zai dafa, ya ta dafa, ya ta dafawa sai ya dafu sosai. Idan aka dafa ya dafu sosai, to daga nan sai a samu ɗan garin butun-butumi kaɗan, sai a zuba a cikin wannan rubutun. Idan aka zuba a cikin wannan rubutun, shikenan sai a tace wannan reza da alluran, sai a je a haƙa rami a ce dukkanin wanda yake nema na da sharri, Allah ga gadar zare ko ga gadar tsiya nan na binne, Allah in ya tsananta Allah ka jefa al'amarin shi zuwa gana. Allah dukkanin wanda ya tsananta da jifa a kaina, In ka so sai ka ce Allah ya sa ya riga rana faɗuwa. In kuma ka so ka ce Allah ya sa duk lokacin da ya zauna zai miyagun aiki a kaina, rezan nan ta faɗa jikin shi ta hana shi rayuwa da jin daɗi, ko kuwa a'a rezan nan ta faɗa jikin shi ya zamana ta kakkatse wani abu. Ya danganta kowa da irin yanayin yadda imanin shi yake da kuma irin yanayin yadda ya sha wahala a hannun maƙiya. Eh, daga nan dai har zuwa dai duk abin da kake so. To insha Allahu daga nan sai a aje sai a binne wannan rezar, sai a dawo a sha rubutun, ko kuwa a'a sai a sha rubutun sai a tafi a je a binne wannan robobin. To insha Allahu shi ma wannan ibɗali ne mai matuƙar kyau kuma yana karya sihiri da abubuwa dai na miyagun mutane insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Sannan ibɗali na biyu, idan aka samo waɗannan rezozi, su kuma ana samun su suma guda tara. Idan aka samo su guda tara ana rubuta ƙala tara ƙafa tara. Idan aka rubuta ƙala taran nan ƙafa tara, ana samun ƙwala da ganyen bado. To idan aka samo su, shi wannan ibɗali idan an rufe wa mace mahaifa ba ta haihuwa, insha Allahu za ta haihu. Haka idan aka yi abin da ya zamana aka juyar da hankalin mace zuwa miji, wadda za ka ga almajiran makaranta kai ta yi wa mace addu'a amma ka ga abin shiru, abin ya ƙi karɓuwa. Haka kuma idan mutum aka sa shi a irin santsin nan, ma'ana kaifi, wadda za ka ga duk abin da ya taɓa sai abin ya lalace, duk abin da ya ɗaga zai siyar sai ka ga abin ya ƙi sayuwa. Ma'ana dai sihiri ya yi sihiri wadda an yi iya bakin ƙoƙari amma sihirin nan ya ƙi karyuwa. Ko wanda za ka ga duk abin da ya taɓa sai ka ga abin ya lalace ya taɓarɓare. Duk mutanen da suke zuwa gurin shi mutanen sun ƙi zuwa. To mafi yawanci irin wannan yana faruwa ne baki ne irin na masu kurkura. Wasu kuma sirri ne suke yin shi na wani zanjabil. To sirri ne shi wannan da yake rusa al'amuran mutum yake kuma wargaza lamuran shi. To ko kuma mutumin da ya zamana ya samu taɓin hankali ko wanda yake da wata cuta haka wacce ta ciki take ta jiki, musamman wacce ta shafi virus. Eh, irin su hawan jini, irin su ciwon shuga, irin su HIV, irin su diabetes. Waɗannan ciwukan dukkanin wannan ibɗalin insha Allahu yana wanke shi domin shi yana wanke jini ne. Ibɗali ne wanda yake magungunan abubuwan da ya shafi virus ko jifa ne dama irin wannan virus, ko wanda za a yi ma ajiya a ciki, ko wacce za ta ji ga ta nan shekara 5, 6, 7 tana ɗauke da juna biyu amma an kasa samun wannan juna haihuwa, an kasa samun haihuwa. To insha Allahu idan an rubuta wannan ƙala taran aka wanke aka dafa da wannan gyaɗa da rezozin nan, to sai a haɗa wa'incan ragowar rezozin guda uku wanda aka rage a paket. Dama paket yana da reza 12 ne. To sai a je a samu guri mai na toka inda kama ake girki, sai a haƙa sai a binne wannan abun. To in Allah ya yarda in an sa da rana, rana ba za ta faɗi ba insha Allahu. Mai wannan damuwa in Allah ya yarda sai ya sami lafiya. To amma shi wannan ba a ba wa mace mai ciki domin gaskiya in an ba ta cikin yana zubewa. Insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.